Ya ɗanɗana mutuwa. Da bakin Annabi mai albarka yake cewa inna lil mauti la sakarat, lallai mutuwa tana da magagi. Idan manzon Allah zai ce mutuwa tana da magagi, ina ne ina ke?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A safiyar yau muka tashi da babban rashin ɗaya daga cikin matasan malamai masu karantaswa, Malam Abubakar Famasi, ɗan asalin jihar Gombe, wanda ya shafe tsawon lokaci yana fama da jinya. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa wannan jinya ya zamto kaffaran zunubai a gare sa. Malam shahararren malami ne, masani na magungunan Musulunci. Ya Allah, ka ji kansa, ka gafarta masa. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wassid mudkhalahu wa ghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi min al khataaya kama naqqaita thawb al abyad min ad danas wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa adkhilhu al janna wa a'idhu min adhabil qabr wa min adhabin nar. Mu da muke na bayansu, Allah ya kyautata namu. ‘Yan uwa, bari ku ji bayanin da malam yake yi dangane da abin da ya shafi mutuwa. Allahu akbar! Gashi yau ya ɗanɗane ta, wato yana kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna lil mauti sataran, wato ainihin mutuwa tana da magagi. Allah ka samu cika da imani, Allah ka samu cika da imani. ‘Yan uwa masu ƙima, mu yi ma wannan bawan Allah addu'a, Ubangiji Ta'ala ya tabbatar da harshensa wajen amsa tambayoyin ƙabari. Alhamdulillah, muna kyautata zaton ya rasu a daren Juma'a ko kuma a wannan rana ta Juma'a, safiyar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya rasu daren Juma'a ko a ranar Juma'a zai samu sassauci da sauƙin tambayan ƙabari. Allah ka tatar da mu da komawa zuwa gare ka cikin wannan rana mai albarka. Ga taƙaitaccen wato nasiha da malam yake yi dangane da mutuwa. Allahu akbar, Allahu akbar! Wani mai hikima yake cewa walau ishta alfan summa alfaini ba'daha wala budda min yawmin tathihu ila alqabr. Yace inda zaka shekara 1000 ka ƙara shekara 1000, babu makawa sai wannan rana ka riske ta, ranar da zaka ji ka cikin kabari. Allah ya sa mu cika da imani. Ga takaitaccen jawabin malam insha Allah.
Na farko shine mutuwa. Mutuwa ake ce mata silent preacher, kurman mai wa'azi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar muku abun wa'azi guda biyu, ɗaya na magana, ɗaya baya magana. Mai magana shine Alqur'ani, wanda baya magana kuma shine mutuwa. Alwa'idu samit kenan, ba ta magana ita mutuwa, kawai ɗaukan mutane take yi. Shine Allah yake faɗa kullu nafsin za'iqatul maut, kowanne abu mai rai, wannan kullun kulliya ne, duk wani abun da yake da rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Kin shirya? Wallahi duk imanin mutum, duk yanda Allah yake son ki ko yake son ka, sai ka ɗanɗani mutuwa. Duk duniya babu wanda Allah yake so irin manzon Allah. Ya ɗanɗana mutuwa. Da bakin Annabi mai albarka yake cewa inna lil mauti la sakarat, lallai mutuwa tana da magagi. Idan manzon Allah zai ce mutuwa tana da magagi, ina ne ina ke? Wanda a shi fa musulmi a duniya bai taɓa asara a duniya irin rashin manzon Allah ba. Baka taɓa wata asaran ta kai rashin manzon Allah a duniyan nan ba. An gane ko? Babu wannan asara.